جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
A muna godiya ga Allah ta'ala da ya haɗa mu wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, 15 watan Jumada Ula, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, kuma 9 ga watan 12 shekara ta 2022. Allah ta'ala mai kowa mai komai ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da muke karatu cikin wannan littafi, Shakhsiyatul Muslim kama yasulu al-Islam fil Kitabi was Sunnah, na babban malami Dr. Muhammad Ali Al-Hashimi, Allah ya masa rahama. Littafi da ke bayani akan yadda ya kamata musulmi ya kasance. Har yanzu dai ba mu gushe ba, muna magana akan zamantakewa da iyali, inda malam ya mana magana akan cewa shi musulmi wayayye ko kuma shi musulmi mai hankali, to yakan zama mai hankali ne mai zurfin tunani wajen yadda zai mu'amalanci matarsa, duba da cewa yana da bayani ga yadda wannan mata take, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai koye mana komai ba. Wannan gabar muka kwana, da fata abin da muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗa mana. Malam ya ce yukammilu nafsaha. Shi musulmi na ƙwarai yana ƙoƙarin cika wato naƙasar matarsa ce. Wato idan tana da naƙasa, yakan yi ƙoƙari ya ga wannan naƙasan da ke tattare da ita ya cika shi. Malam ya ce wa zawjul muslim alwa'i, wato miji wanda yake musulmi wayayye, ya Harisu ala an yukammila naqasa zawjatihi, yakan yi ƙoƙari ya ga ya cika naƙasar da matarsa ke da shi. In anasa fiha naqasan, a duk lokacin da ya tsinkayi wani naƙasa a tare da ita, fi ilmin, wata abin da ya shafi ilimi ne, aw sulukin, ko wani shiga ne ko wani tsari, wa yasluku fi sabili zalika, kuma wajen kammala na ƙasar nata yakan yi ƙoƙari ya bi an ja'a subul, hanya mafi tsira, wa alqafaha, hanya mafi taushi, wa akyasaha, kuma hanya mafi hankali da nutsuwa. Wa ya sadafa fi asna'i zalika min hadi shuzan, idan ya dace da wani tawaye a tare da matar shi a lokacin da yake zaune da ita, aw ragabatan fi inhirafi, ko kuma ya ga tana ƙoƙarin ta kauce hanya ta saki layi, raddaha ila aljadda, yakan yi ƙoƙari ya dawo da ita kan daidai, bi rifqin, wato a hankali, wa hilmin, yakan sa tausayi da haƙuri, wa zaka, kuma yakan sanya kaifin ƙwaƙwalwa da tunani. Wato mutajanniban ta'anifa, yana ƙoƙarin tsananta mata, aw laumaha, ko kuma ya rinka sukanta ko zarginta amaman nasu, a gaban mutane. Mahma kanat al-asbab, duk inda al'amura sababi suka kai suka komo, yakan bi hanya mafi kuɓuta wajen gyara matar shi. Daga cikin abubuwan da musulunci baya so, kuma su ma matan suna jin zafi, wato babu kamar tozarta su a gaban mutane, musamman ma 'ya'yansu. Za ka samu wani ya tashi cin mutunci, zagi, wani hadda duka, sai a rinka dukan matar shi a gaban 'ya'yan shi. Haka ne ko ba haka? Wanda wani tabara ya faru ba jimawa irin wannan ya faru, ya kama mata da duka a gaban balagaggen ɗanta. Yaron tun yana jam ya ga yana abin nan, yana "Baba, ka bari ba", duka yake an taya mata. Yaron sai ya shiga tsakaninsu, ya bige yaron, ya je kama uwan yana nushi Yaron ya husata kawai da ya mishi kulli ɗaya sai wargaje can. Musiba ne wannan. To kaga wannan ba ƙarami ba ne. Abin da yaron ya yi ba daidai ba ne, amma wa ya ja? Kaga shi ya ja. Allah ya kyauta. Da shi yasa mala ya ce akan yi ƙoƙari wajen gyara, wajen gyara kuma an yi ɓanna. To mala ya ce akan bi hanya ne mafi kyau, mafi dacewa. Banda tozarci da walakanci, kaga wani ya taso matar shi da duka har ƙofar gida. Ƙofar gida. Wani ya samu taɓarya, wani sanda, sai ka ce an kawo mishi jaka, kuma yana haihuwa, yana son ya aurar da yan, kuma yana son ta zauna lafiya da mijinta, kuma yana son a kyautata mata, kuma baya son a dake ta, baya son a zage ta. Allah ya kyauta. Malam ya ce fa inna ashadda ma ya'limu al-mar'a. Malam ya ce mafi tsananin abin da ke mace zafi an yasma ahadun lauma, wato ta ji wani na su, wato wani ya ji sukan da mijinta ke mata, aw ya shadu ta qari'aha, ko kuma wani ya ji ya gani yadda ake tsananta mata, ake matsa mata, ba ta son wannan. Wal muslimu taqi, malam ya ce musulmi taqi mai tsoron Allah, alwa'i mai kula wayayye, min arhafin nasi ihsasa, ya fi kowa taka tsantsan, wa aksarahum taqdiran, kuma ya fi kowa girmamawa li shu'uril akharina, ga shu'uri na wani, wato ya fi kowa taka tsantsan, abin da baya son ai masa to baya son ya wani. Kuma dama haka ya tabbata a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana duk abin da baka son a faɗa idan ka aikata, ko duk abin da baka son a faɗa game da kai ko aikata maka, to ka nisanci aikata wa mutane. Allah shi ya tada mu. Ba sanin malam ya ce yuhsinu tawfiq. Har yanzu shi musulmi na ƙwarai yakan yi ƙoƙarin samun daidaito da daidaitawa baina irda'i zawjatihi wa birri walidatihi, wajen yardar da matarsa da kuma ɗa'a ga uwaye, ga iyayensa, musamman ma mahaifiyarsa. Wasu wani lokaci ana samun clash tsakanin uwar miji ko da mata. Wani lokaci sai kaga an samu maili, wani lokaci sai a samu karkata na mijin wajen matar shi, har ya koma yana kallon laifin uwarsa, wadda ita ke da gaskiya, wadda ita ce ba ta da gaskiya, har ya tsananta. Malam ya ce to mutum musulmi mai hankali yakan yi ƙoƙari ya ga wani hanya zai bi ya ga wato ya biya wa ko ya sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗaura masa ta ɓangaren matarsa ba tare da kuma ya tozarta mahaifiyarsa ba. Yana da matuƙar mahimmanci. Wato malamai suka ce fahimin nafsiyat, ka fahimci ɗabi'a na mutum, wato cin maganin zama da shi za ka yi. Idan Allah ta'ala ya jarrabe ka da uwa, wato irin mara kawaici, irin marasa haƙuri, ko makamancin irin waɗannan ɗabi'un wanda ana samu, ko ba haka ba ne? Ka kuma fahimci ga irin matarka, to tun farko bai kamata ku zauna tare ba, ko ba haka ne? Abin da ya kamata a yi nesa da juna. Wani lokaci nesa da juna ya fi sa a ga girman juna. Haka ne? To musulmi na gaske ko da zama ya haɗa su tare, ga mahaifiyarsa ga matarsa, to yakan yi ƙoƙari ya ga ya tsare ma kowa hakkin da Allah ta'ala ya ɗora masa. Amma dai ya sani aljannar sana ƙarƙashin diga-digin mahaifiyarsa ce. Ko ba haka ne? A daidai lokacin da kuma Allah ta'ala ya umarce shi ya kyautata wa matarsa, to yakan yi ƙoƙari ya gane, ya bi kuma Wani hanya zai bi ya ga ya sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗaura masa dangane da haƙƙin matarsa. Yakan yi ƙoƙari kuma ya ga ya sauke haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗaura masa ta ɓangaren mahaifiyarsa. Iyaye su ba su ranka haƙuri, suna kau da ido akan wasu abubuwan da bai taka kara ya karya. Domin lokaci dole a ranka bugun taiki, a bugi jaki, a bugi taiki. Ko ba haka ne? Eh, ana samun iyayen da su kuma sukan yi abin da bai dace ba. Za ka iya samun wai uba ne a gida ko uwa ce a gida, amma wai cefane ba ɗa bai da ikon ya baiwa matarsa cefane sai dai uwarsa. Wannan kuskure ne. Ko ba kuskure ba ne? A ku rinka ba na amsa. Mata tana gida, uwa mijin na gida ko uba na gida, wai a'a, ita matar ko kuma shi mijin bai da ikon ya bata lasisin zuwa anguwa sai dai uban shi ko kuma uwar shi. Kaga ba daidai ba ne. Haka da za ka iya samun uwar da za ta zo ta shiga har uwar ɗakan matar ɗanta. Da ban haife shi ba kya zo kya gan shi ki aura. Kaga duk wannan abubuwa ne na zubar da kai. Za ka samu tsohuwa dattijiya, wai yara na ɗakin amarya ko ɗakin matar ɗanta suna kallon TV, ita ma ta je ta za kujera ta zauna. Wannan ina ba ku labarin abubuwan da suka faru ne, ba wai abin nan ba ne, sun faru ne. Akwai ɗaliba da sai aka taɓa rubuto mana tambaya damuwa irin wannan. Miji ne suna irin zuwa kullum ɗin nan, wato yakan tafi yawon irin sana'a ko ɗinki ko gini ko makamantan haka. Sai tafi yakan shafa sati 2, wata ɗaya ma lokaci bai dawo. Kaga zai dawo, zai dawo da marmari. Ya je ya dawo, mata ta caɓa ado, ta shirya komi. Miji ya dawo, yara sun zo, an zo da an kunna TV ana ta kallon ƙwallo. An gama ƙwallo, an ɗauko Arewa 24 an sa. Ƙarfe 9, ƙarfe 10, 10:30, kowa ya fita. Uwar miji tana nan ta kasa gida.
Za ta ga abin da
Na bakin ta ce ta balla hararar shuru. Wani miji ba ta gane ba. Shi ba ya fita ya dawo, ya fita ya shiga wanda ke dawo. Wani miji ba ta fita ba.
Kashe wuta malam.
To, ƙarshe dai sai da abin da sai da kamar ka ce ko rashin mutunci ne ko rashin kunya ne, ita dai ta ce ta yi uhu. Ta ga tsohuwa ta ƙi fita kawai, ta shigo ta ga dai matan da ba ta da niyyar fita, ta je ta ci kwalliyanta. Kawai ta zo jikin miji, kawai sai ta zauna. Wani miji ce la emergency kenan. Allah ya kyauta. Ya ga kuskure ne wanda tsakani da Allah. Allah ya kyauta. Wane labari a garin? Allah ya kyauta. Saboda haka dole ne wani lokaci zaka ji tsakani da Allah, wani lokaci babba yakan yadda girman shi ko sai yaro ya raina shi. Abin da ya kamata shi ne babba ya ja girman shi, ko ba haka ne ba? Yaro ya tsaya a matsayin ya girmama babba, amma ba yanda duk babban da kaga an mai da shi walaka walaka shi ya saki kanshi. Saboda haka maza mata musamman ba cika samun wannan wajen maza ba, iyaye maza. An fi samun irin wannan abin nan wajen uwaye mata. Ƙalla ne za ka ga uba namiji yana da sa ido da sauransu akan irin wannan. Amma mata kam Allah ya shirya. Ba taƙaice mu dawo.
Mala ya ce wa zawjil muslimul wa'i, musulmi as-salih ko wa zawjil muslim as-salih, wato miji musulmi na ƙwarai, alwa'i wayayye mai kula, ya'rifu kayfa yuwaffiq bayna ida'i walidatihi wa zawjatihi, yana ƙoƙarin ya san ya zai daidaita tsakanin yanda zai yarda da matar shi sannan kuma zai yarda da mahaifiyarsa. Fa yastakhdimu dhaka'ahu, sai ya amfani da ƙwaƙwalwar shi, wa libaqahu, sannan ya amfani da tunanin shi da ƙwarewar shi, wa hilmihi, ya haƙuri, ya ƙoƙari da kuma haƙurin shi, wa quwwati shakhsiyatihi, da kuma ƙarfin shakhsiyarsa, fi ta'amulihi ma'ahuma, wajen mu'amalar shi da su, bahaisu la yajuru ala ahadi tarfain, ta yadda ba zai ta'addanci ga ɗayansa ba, zai ba kowa haƙƙinsa. Wa bidhalika la yakunu aqal liwalidatihi, da haka kaga ba zai zan yana saba wa mahaifiyarsa ba, wala zaliman li zawjatihi, kuma ba zai zan azzalimi na cutar matarsa ba. Bal ya'rifu liwalidatihi huquqa, ya san haƙoƙin mahaifiyarsa, wa yaqumu bi birriha, kuma zai tsaye da yin mada'a da kyautatawa ga mahaifiyar nasa ala ahsani wajhin, bisa fuska mafi kyau. Wa ya'rifu li zawjatihi haqq aidan huquqa, sannan kuma ya san haƙoƙin matarsa. Fala ya do min hashin, ba zai tozarta ko ya hana mata wani abu na haƙƙinta ba, fi sabili birri walidatihi, wai dan da'a ga mahaifiyarsa, wa ri'ayatiha, da kula da ita ba. Wa innal muslima salih, shi musulmi na gaske, annabi faɗakakke, laqadirun ala hadha, lallai mai iko ne akan wannan. Ma da mutazawwidan bi zati taqwa, matuƙar yana yin guzuri da guzurin tsoron Allah, musallihan bi akhlaqi radiyya, yana ɗabi'antuwa da ɗabi'u wanda suke yardaddu a sama masu sauƙi, almustamidda min hadil islami, wanda aka samo su daga shiryatawar musulunci, wa ta'alimihi garra, da karantarwar musulunci wanda yake dodar mai hasken gaske, allati ansafat, wanda wannan musulunci ya yi insafi ga kullum minal walidati wa zawja, ya yi insafi, ya yi rabon daidai ga kowanne tsakanin iyaye da kuma mata. Wada'at kullum minhuma fi makanihi sahih, ya kuma sanya kowanne cikin ɓangaren iyaye da ɓangaren iyali, Allah ta'ala ya aji kowa a matsayinsa wanda yake lafiyayye. Saboda haka musulunci shi ya ce a aure, kuma shi ya umarni a haihu, ko ba haka ba ne? Kuma shi ya ce a kyautata wa iyali, kuma shi ne da ya ce a kyautata wa iyaye, ko ba haka ba ne? Saboda haka ga ashe rashin bin tsarin da musuluncin ya karantar ɗin shi yasa ake samun clash. Sannan mafi girman abin da ke haifar da clash ɗin ma a yanzu, wato tsagwaron jahilci. Har yanzu, musamman mu a nan Zaria, har yanzu ba a samu wata cibiya ko wata makaranta da yaro ko yarinya take zuwa, ko da a course na wata 2 ko 3, ballantana wata 6, na yadda ake zamantakewan aure, ko yadda ake zama da mata, ko yadda ake zama da miji ba. Ko ba haka ba ne? Saboda haka kawai da namiji ya ga ya dan samu, ya gama karatu, ya dan samu aiki, ko ya fara shi da zai samu aiki, babba ajandan da ke gaban shi je aure. Shi kawai abin da ya sani dai ci da matan da kwanciya da ita, amma sauran hukukin da ke wuyan shi nata bai sani ba, yadda zai mu'amalance ta ya kyautata mata bai sani ba. Haka nan ita ma ta rinka claiming right da wasu haƙƙi wanda yake ba nata ba, haka nan shi ma ya rinka claiming haka wanda yake ba nashi ba. Sai an zauna a karatu sai ya gane ashe yana damage ne ko kuma tana damage. A wurare da aka ci gaba yanzu kamar ƙasar Kano, na san su Daura suna da cibiya mai irin wannan. Idan aka sanya ma yarinya rana ko za ta yi aure ko namiji zai aure, akwai inda ake keɓe su a koya musu duk abin da ya kamata na zamantakewa. To idan ana samun wannan, za a rinka samun sauƙi da yawan gaske na matsalolin da ke faruwa a cikin gidaje.
Amma mu a nan mafi yawanci auren gaba ɗaya, ba mazan ba ba matan ba, duk ana yi ne li ishba'il gariza bas. Kawai a je a biya buƙata. Babu wani tsari katabamme, babu wani tsari katabamme da ake sa ran za a sanya tubalin zamantakewar auren a kai. La janibin namijin wala janibin mace. Sannan ga wani haɗari mafi girma da ake fuskanta a yanzu bayan wannan, shine mafi yawancin mata yanzu sun fi maza ƙoƙarin karatu. Da ana karatun islamiyya ne, yanzu har boko ma suna neman su kwanci. Sai ka ga yadda uba yakan daddage ya biya ma diyarsa school fees, ya biya mata kuɗin jaraba ta je ta jarabawa, ya fi ba ta muhimmanci sama da ɗan shi, saboda wannan zai samu return nan gaba. Ita ko da tana gidan miji, in ta samu wani abu za ta tuna da babanta. Ko ba ka ne ba? Shi ko wannan ya samu daga matan shi da siyayen shi. Shi yasa sai ga iyayen ba su ba 'ya'yan muhimmanci. To kuma daga cikin abubuwan da ke kawo tangarɗa da rainuwa tsakanin ma'aurata, a ce matarka ta fi ka karatu. Wallahi ba ƙaramin jaruman mai tsoron Allah ne ba. Wato za ta fahimci ta fi ka karatu sannan ta fi ka. Ko da tana bin ka, shaiɗan ɗin wata rana sai ya raɗa mata. Ke kina alaran ya shi ku ko sabi zuwa nasu bai haddace ba. Sai ka shigo kawai ta fara saito kira'a. Tabbata za ta ce haushin rashi. Maza samari a tashi a karatu, lokaci bai kure. Kuna ji ko yaran nan?
Na'am.
Ba matasa ne a masallacin, ba kwa ji ne? Ya mana, to idan matasa sun ansa ba sai a nan ansa ba? Sai amsa musu. Ko da haka da Allah, wannan tsokaci ne wanda yake mai muhimmanci tsakani da Allah. Ku duba islamiyya, duk in za a yi yayin ɗalibai sai ka ji an ce mata 20, maza biyu ko uku.
Wani lokacin ne ma ake samu.
Wani lokaci ɗaliban da kuka yi majaraba maza nawa ne?
Zero. Biyu ne dai kai.
Biyu. Mata ba?
Don su 18.
Ka ji ko? Mata 18, maza biyu, 20 kamila. Dole a rinka samun matsala. Kai ne duk abin da ka zama za ka yi matan ka gori. Ko ba ka ne? To kake matan ka gori ma ka zama sahu. Gori me za ka yi mata? Ka sauke wajibin da Allah ya ɗaura ma. La shukur alal wajibin ji Laraba ko? To amma koya ita ta ɗan ga ta ɗan bi ka ɗin nan. Ai kaga akwai wasu rukunai da malamai suka ce ba hadisi ba ne. Amma yana da muhimmanci a ce namiji ya ɗara wa matan shi. Kaga na ɗaya, ilimi. Na biyu, ƙarfi na jiki. Na uku, ƙarfin tattalin arziki. Kun gane ku? Duk wanda aka ce matarsa ta fi sa, to akwai ƙalubale. Haka ne? Allah ya taimake mu. Sannan malam ya ce yuhsinul qiwamata alal mar'a. Har yanzu dai shi musulmi na ƙwarai wayayye yakan yi ƙoƙarin kyautata ƙawama ɗin nan da Allah ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. To yakan kyautata wajen miƙar da matar tasa. Fa hadhihi al-akhlaq al-aliya. Malam ya ce waɗannan ɗabi'u wanda suke maɗaukaka, bi hadhihi al-akhlaq al-aliya, da waɗannan ɗabi'u wanda suke maɗaukaka, wa bi hadhihi al-mu'amala al-hasana, da kuma irin waɗannan wato mu'amala kyakkyawa, yamliku zawjul muslim qalba zawjatihi. Wato miji wanda yake musulmi zai iya mallakar zuciyar matarsa. Fala ta'silahu amran, ba za ta saba masa al'amari ba.
Wa min huna kanat al-qiwamatu lirrajul muslim, daga nan ne wato za a samu ƙawama ɗin nan namiji musulmi akan mace, bima hallahu ad-din min sifat, saboda abin da Allah ta'ala ya mishi kulliya da shi na sifofi, wa ma zawwadahu min muqawamat, da kuma abin da Allah ta'ala ya bashi na abubuwan da ke miƙarwa, wa bima alzamahu min dawabit, da kuma abin da Allah ta'ala ya lizumta mishi na ka'idoji, wa tashri'atin, da kuma shari'a. Allah ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya ce ar-rijalu, mazaje, qawwamuna, su ne suke tsaye, 'ala an-nisa, akan mata, suke sama da su. Dalilin mai? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ta'ala ya fifita sashin su akan sashi. Ginin jiki na namiji, zanin jikin shi yafi na mace, haka ne? Wa bima anfaqu, kuma saboda abin da su mazan suke ciyarwa ga matan, min amwalihim, na daga dukiyoyinsu. Wa li hadhihi alqiyama tabi'at. To shi wannan qawama din, wato akwai wasu abubuwa da yake bukatuwa. Walar rajul bi sababiha mas'uliyatin, kuma sanadiyar waɗannan abubuwa namiji yana da wasu nauye-nauye. Farajul mas'ul an zawjati, na daidai shi namiji abin tambaya ne game da matarsa, mas'uliyatu kamila, kuma mas'uliya ce wacce take cikakka. Ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Annabi ya ce dukkanin ku makiyaya ne, kuma dukkanin ku za a yi muku tambaya akan kiwon da aka ba ku. Al-imamu ra'in, liman makiyaye ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a yi masa tambaya akan wato mamansa ko kuma wanda yake jagoranta. Wa rajulu ra'in fi ahli, namiji makiyaye ne cikin iyalinsa, wa mas'ulun an ra'iyatihi, za a yi masa tambaya akan kiwon da aka bashi. Wal mar'atu ra'iyatin fi baiti zawjiha, ita ma mace makiyayiya ce a gidan mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, ita ma za a yi mata tambaya akan kiwon da aka bata. Wal khadim, yaron gida wato mai hidima a gida, shi ma ra'in fi mali sayyidihi, shi ma makiyaye ne a dukiyar gidansa, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a yi masa tambaya akan kiwon da aka bashi. Fa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce dukkanin ku makiyaya ne, kuma kowa za a yi masa tambaya akan kiwon da aka bashi. Idan mun fahimci wannan hadisin da kyau, ba wanda bai shigo ba. Ko ba gare ba wanda bai shigo ba, har goro akwai nashi ɗau. Inna hal mas'uliyyati allati tamassaka bi nasiyati kulli fardin fil mujtama al-islami. Malam ya ce wannan nauyi ne, haka ne, wanda ti tamassaka bi nasiyati kulli fardin, wanda ya kama kwakwalwan kowane mutum fil mujtama al-islami, a mujtama da musulunci. Kenan in mun fahimci wannan hadisin da kyau, babu wanda bai da mas'uliyya a kan shi, babu wani wanda ba za a yi tambaya akan hakkin wani ba ranar tashin kiyama. Fama tajidu ahadan fihi illa mas'ulan an janibin min jawanibi. Ba wani mutum da zaka samu face sai kaga yana da wani tambaya da za a yi masa a wani ɓangare cikin ɓangarorin rayuwarsa. Dalika anna al-hayata fi nazar al-islam, wannan kuwa saboda rayuwa a duba irin na musulunci, haka ne, jiddun wa amalin, ƙoƙari ne da kuma aiki, wa bina'in, da kuma gini, ya tatsallaba min kulli, yataqallab min kulli fardin, wanda ake buƙata a kowane ɗaiɗaiku, fi mujtama, a cikin al'umma, an yakuna mas'ulan, ya kasance shine mas'ul, shine mai nauyi, shi za a tambaya. Walaysat hazalan, Allah ta'ala bai sai al'umma ta zan hazal a banza ba, wa faragan, bai batta haka nan kawai ba, wa lahwan, kuma bai batta cikin wargi ba. Wa kama anna al-islam awsa bil mar'a, Kamar yadda musulunci ya wasici ga mace, wa a'la makanataha, kuma ya ɗaukaka matsayinta, amaraha an ta'rifa dauraha. Musulunci ya umarce ta ta san gudunmuwarta, ta san daur nata, wato gudunmuwar da za ta bada fil hayati a rayuwa. Wanta kifa inda hudud, ita ma ta tsaya iyakanta allati rasabat halaha shari'a, iyakan da shari'a ta tsara mata. Litastati an tu'addi risalataha, dan ta iya samun daman da za ta bada sakonta, wa taqumu bi dawriha, kuma ta tsaya da aikin da Allah ta'ala ya daura mata, ala nahwi al-afdal, bisa yanayin da yafi. Ita ai sharikatul lirrajul, ita mace abokiyar tarayyar namiji ne fi tarbiyatul ajyali, wajen tarbiyyar al'umma. Hannu ɗaya, in ji Bahaushe, ya ce ba ya ɗaukan jinka, ko ba haka ba ne? Ai biyu ma bai ɗauka, sai an haɗa da yawa. Haka ne ko jama'a?
Haka yake.
To kai in baka samu haɗin kan matanka wajen tarbiyya ba, za ka samu matsala, za ka ci wuya. Haka nan ina ba in ba ta samu haɗin kanka ba, za ta ci wuya. Shi yasa haɗa hannu ake yi da mata da miji. Ka tarbo nan, ta tarbo nan. Kana nan kai ne overall, ko baka nan ita ne. Abin da ya fi ƙarfinta ta sanar da kai, abin da zai gyaru ba sai ka sani ba, ta gyara. To mafi yawa al'asaf yanzu mazaje da saran sun haihu to sun gama aikinsu, sai dai wani haihuwa kuma. Za ga daidai da makarantar yara mazaje ba su ba shi muhimmanci. Sai koran kuɗin makarantar islamiyya, sai ga mace ta bugo lullubi ta zo. Haka nan 'yan rigima ne na iyali, na yara ko na mata, haka nan sai ka je station ka dinga ganin mata sun zo belin mata, sun zo akan rikicin yayansu. Nan station aka yi wani bakon ɗan sanda ba ne, ya ce tun da yake yawon aikin ɗan sanda bai taɓa ganin gari irin Zaria ba. Ya fito ko ya ga mata, zai ce lafiya wai sun zo? Ya ce ba ku da mazaje ne? Su mazan naku suna ina? Duk abin da ke haifar da wannan mafi yawanci shine iyaye sun kasa haɗa kansu, kan uwa daban, kan uba daban. Bayan ko hatta tun daga kan makarar matsalar neman aure ko aurarwa ake da buƙatan kan iyaye ya ba daidai ne ka je kai gaban kanka a wannan zamanin komi uwan ya bata sani ba ka ce kai mata miji. Kamar yadda ba daidai ba ne ita ba ta je ta gayyato wani ya rinka taɗi da yanta baka sani ba. Dukkanin mu mun sani cewa aure ko auraswa ko aurowa ba aikin mutum da ya ba ne. Al'adarmu na Zaria da yawa ma uba baya zuwa gaba ya ce na baka, ko ba haka ba ne? Sai ka ga wa ne ko kuma ƙani ko kuma wani dattijo a unguwa. Ana buƙatar shawara, ana buƙatar tattaunawa, don kar ka je kana naka tana nata. Sai an sami kilashin ka je ka nemo wani ka ce gashi nan kai mata miji, ita ma ta ce na riga ne mata. An yi haka ya fi dubu a garin nan. Wani lokaci bai sulhuntuwa. Nawa ne aka zo sanadiyar auren da ya aka saki uwa? Allah ya kyauta. To ana buƙatar, shi yasa mabuɗin kowane sharri ai communication gap. Saboda haka ya kamata a rinka samun tattaunawa da fahimtar juna, musamman wajen abin da ya shafi tarbiyyar yaya. In Allah ya kaddara maka ɗan Kaduna ne ko ɗan Kano ko ɗan Abuja, da ka dawo primary assignment ɗinka, ya gidan yake, ya yara suna zuwa masallaci, Suna zuwa makaranta. Wannan asam yanzu sai ka ga mutum ya dawo daga Abuja ranar Friday bayan la'asar, yana shigowa aka shiga da jaka, ya ɗauki shiga gida, cire kaya, sa jallabiya, sai ya fita majalisa. Ba zai dawo ba sai bayan isha. Yana cin tuwo ya sake fita. Sai yara sun bacci. Saturday ya tafi gona. In an samu mai zuwa gonan ne da in ba haka ba ma majalisar zai koma. Allah ya kyauta. A sa zamanin da ana samun ƙananan 'ya'yan da ba su san iyayen su ba.
Ba sun ba
Ba su san babansu ba. Ba su san shi ne babansu. Ai akwai yarinyar da ta tashi ta ga wani mutum a kan gado ta fashe da kuka. Ta ce ma mama ga wani sai ya hau mana gado. Ba ta san shi ba. Saboda rashin zama. Tana da mamaki ne.
Yana ƙasan waje.
Allah ya kyauta. Saboda haka malam yake cewa a musulunci yana umartar cewa wato ita mace sharikatan lirrajul fi tarbiyatil ajyal, ko abokiyar tarayya namiji ne wajen tarbiyyar 'ya'ya da al'umma, wa tanzirul hayati bil mat'a, ko da wannan ne zai kaga rayuwa yayi haske da jin daɗi wa sa'ada da kuma arziki wal jamal da kyau. Wa idza talaba al-islam min ar-rajul an yuhsina sifat al-mar'a, idan musulunci ko wa in talaba al-islam, domin musulunci ya nema min ar-rajul ga namiji an yuhsina sifat al-mar'a, ya kyautata zamantakewa da mace, wa yastawsi biha khairan, kuma ya fata ya wasicin alkhairi game da ita. A lokacin da musulunci ya ba da umarni ga namiji akan haka, to haka nan kuma amara haka zalik, haka nan musulunci ya umarci mace an tuti ar-rajul, ta yi da'a ga miji fi hududil halal, a iyaka na halal, wa insafin, da kuma insafi, wal adl, da adalci. Wa dhahaba fi tashdid ala hadhihi ta'a ko madhhaban ba'idan, musulunci ya tafi akan tsanantawa akan wannan da'ar, wato ya tafi tafiya mai nisa. Yusawwiruhu qawl rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda wato maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke surantawa da ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zan umarci wani mutum ya yi ma wani mutum sujada, da na umarci mace ta yi sujada ga mijinta. Wannan saboda girman hakkin namiji, saboda girman hakkin namiji a wuyan mace. Annabi ya ce da zan ce wani ya je ya sujada ga wanda, sai ce mace ta yi mijinta sujada. Kusan wannan hadisin aka zo a ɗabbaka zamanin iyaye da kakanni har aka yi tazarci, ko ba ga wani matan da ba na yanzu ba, ko miji yana nan ko baya nan karimi ne. Wani bai cin tuwo da cokalin shi wallahi. Haka ne? Wani bai alola da butan shi. Haka ne? Wani bai zama a wajen zaman shi. Idan ta je za ta ajiye mishi kwano ko butan alola, ko yana nan ko baya nan sai ta duka. Saboda an gaya mata in ba ta duka ba gwiwanta zai cuta ranar lahira. Kuma ka san mata akwai tsoron wuta.
Na da amma fa.
Na da kenan. Eh, wato ba wai yana magana ba, yana maganar tsoron wutan ba ne, zamirin yana komawa ne akan irin yadda matan da ko suke biyayya. Matan yanzu ba sa yi. Kun gane ko?
Boko ya wayar masa da ido kuma sai ya zama da wayewa har ya wuce haddi. Allah ya kyauta. Ito ai iyayen ne, iyayen zamani su ma. Wanda aka uwan zamani ta haifi 'yan zamani. Allah ka shetar da mu. Wato bal ba ma haka ba, innahu ja'ala ridha zawji anha. Musulunci ya sanya yardan miji ga mace sababan fi dukhuli aljanna, dalili na shigar da aljanna. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayyu mamra'atin matat wa zawjuha anha radi. Annabi ya ce duk matan da ta mutu mijinta yana mai yarda da ita, dakhalat aljanna, ta shiga aljanna. Ya subhanallah. Wato shi yasa idan ka lura za ka kamar ta ba dan shaidan ba, hanyar shiga aljanna mace ya fi na namiji sauƙi. Ko ba ga ita a gida sai ta shiga aljanna, kai ko sai ka fita. Ya mana aƙalla dai ko ba komai ai sai ka fito za ka je sallah ko sai kai kaza, sai kai kaza. Ita ko a gida sai ta shiga aljanna. Amma wancan tsohon mugu, kun gan shi ko? Shaidan ba zai ba su ba. Bisa wannan munasabar, wani ba Allah matarsa ta rasu, yana da ci wancan littafi, abin nan, mi'a fil mi'a ko wani littafi da ya kawo magana abin nan 100 so 100 wajen abin nan na ishira na zamantakewa na aure. Sai ka kisan wani bawan Allah da matarsa ta rasu. An dawo da makabarta, kowa zai na masa taziya, sai ce yi min murna ne, yi min barka. Sha ga abin duk wata damuwa da wani bakin ciki wallahi ba shi a fuskar shi. Kamar baka damu da ita ba, sai ce ya ce lokacin da Allah ya karɓi ranta, na shiga cikin bakin ciki da damuwa da tashin hankali. Ya ce har aka zo, ya ce ku shaidu ne, har lokacin da aka zo ana sa ta a kabari shi yake sa ta. Ya ce bayan ya sa ta, ya ce sai ya faɗa a ran shi, ya Allah, annabinka sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk matan da ta rasu mijinta na mai yadda da ita ta shiga aljanna. Ya ce sai na faɗa, ya Ubangiji, innaha matat wa ana radin anha fadhiha fa adkhilha aljannata. Ya ce ya Allah, na tabbatar da maganar can da annabin ka ya faɗa, wallahi baiwar Allah nan ta rasu ban da wani matsala da ita, ya Allah ka shigar da ita aljanna. Ya ce ina gama faɗa sai na ji wani irin daɗi da annashuwa, baƙin cikin gaba ɗaya tafi. Shi sai na gane Allah ya karɓi addu'a na. Wannan yasa mutuwar nan kowa zai mutu. A yi mana barka, abokiyar zamana tana aljanna, ni ma muna tafi insha Allah. Mata kai ka ce ba su karanta irin waɗannan hadisi. Ga yawan zuwa islamiyya malam. Yanzu da ba dan ba Allah ya sa suna zuwa islamiyya ba, ya za su zama kuwa? Eh, ana ba wata ba ana ba wata mata da siya tana wallahi malam in ba ana zuwa makarantar ne. Allah ya kyauta. Naktafi bi hada. Allah ta'ala ala wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Yabo da
Duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin Musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin Musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani, sai ku kira su a lambar waya 08023880018.
Suka ce da ciwo na Parkinson. Ciwon
Sai mun ji daga gare ku.
Da mai rai ake.